Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barka da safiya, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin labarin wasanni da yake kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana 11 ga watan Yunin shekarar 2024, za mu fara ne da fage na wasan guje-guje da tsalle-tsalle da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi bakunci. Inda tuni 'yan wasannin Najeriya kimanin 14 a fage na wasan guje-guje da tsalle-tsallen za su halarci gasar ta bana ta shekarar 2024. A mataki na wasan ƙwallon ƙafa kuwa, za mu fara da matakin gida jihar Kano. Haka zalika za mu je ga sassan jihohi, za mu ɗauki labarin da yake cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United ta samu tsotsayi, inda motar ta ta hatsari akan hanyar take tafiya na komawa gida, wato jihar Gombe. Tuni ma ƙungiyoyi da masu ruwa da tsakiya al'amuran wasanni suke ci gaba da tura alhininsu ga waccan ƙungiya ta Doma United. Za mu shiga mataki na nahiyar Afirka, mu kalli yadda aka fafata a wasannin share fage don tunkarar gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da rukunin ƙasashen Canada, Mexico da kuma wato za su karɓi bakonci har ma da ƙasar Amurka. Za mu je ga nahiyar Turai, mu kalli yadda aka hukunta wasu ɓata garin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da suke fafatawa a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, biyo bayan cin zarafin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a watannin baya. Kowanne irin hukunci aka yi waɗancan ɓata garin magoya baya? Idan kuka biyo mu sannu a hankali, za ku ji mu a cikin wannan shiri. Daga kundin tarihi na wannan teburi kuwa, mun yi bincike, mun duba, mun ga wasu manyan 'yan wasanni guda 20 a nahiyar Turai da ba za su fafata ba a gasar cin kofin Euro ta shekarar 2024 da ƙasar Jamus za ta karɓi bakonci. Waɗannan 'yan wasanni su ba muna ɗauke da jerinsu da kuma ƙasashen da suke wakilta. Haka zalika, yayin da ya rage kwanaki 3 a fafata kenan a gasar, a fara fafata a gasar cin kofin Euro din, akwai wasannin sada zumunci da ƙasashe suke ci gaba da yi. A gaba ta ƙarshe kuwa, fage da zaurcin 'yan wasanni za mu je don kawo muku yadda take wakana a can matakin kenan, musamman ɓangaren masu horarwa da matsakaitan 'yan wasanni da manya da ƙungiyoyi suke ci gaba da laluba. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni Ashiru Rabi Gidan Tudu. A gefe guda muna tare da Abba Minal Ƙofar Na'isa, Maryam Jamil Baba za su dafa min a mataki na fashin baki. Abba, sai a sallama da masu sauraro.
Masu kallon mu da sauraron mu, barka da safiya, da fatan an tashi lafiya.
Maryam, sai a sallama da masu sauraro.
Ta Malam Ashiru, Abba, masu sauraro, barkanmu da wannan safiya.
To, da waɗannan 'yan uwa abokan aiki ne dai za mu kasance tare da su a cikin shirin labarin wasannin na wannan rana, kuma za mu fara da fage na wasan guje-guje da tsalle-tsalle, inda 'yar wasan Najeriya a fagen wasan guje-guje da tsalle-tsalle Tomi Adeshina ita ma ta samu nasarar samun tikitin gasar Olympic ɗin ta shekarar 2024 da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa zai karɓi bakonci. 'Yar wasan ta samu wannan nasarar ne biyo bayan kammalawa a matakin na uku a gasar tsere ta NCC da ta gudana a ƙasar Amurka. Yanzu haka 'yan wasannin Najeriya 14 ne za su wakilci ƙasar nan a gasar ta bana a fage daban-daban na guje-guje da tsalle-tsalle. Maryam, bari na fara da ke, 'yar wasa ce mace a fage na wasan guje-guje da tsalle-tsalle, ita ma ta kammala a mataki na uku a gasar a kammala a ƙasar Amurka, wanda shi ne ba ta damar a wakiltar Najeriya a gasar Olympic ɗin shekarar 2024, a daidai lokacin da kwamitin da yake shirya wasan guje-guje da tsalle-tsalle na ƙasar nan ya ambata cewa ranar Asabar 29 ga watan nan da muke ciki shine ya kasance ranar wasannin ta duniya.
Wato Malam Ashiru, za mu iya cewa a Najeriya sai san barka, musamman a fagen wasanni da dama idan muka cire ƙwallon ƙafa, wanda zaka ga a tarayyar Najeriya an fi mai da hankali akan ƙwallon ƙafa kadai, amma a wannan lokacin za mu iya cewa, Malam Abba, abubuwa an samu sauye-sauye da kuma canje-canjen da ake buƙata da kuma samar da cigaban da ake buƙata a fagen wasanni. Bayan Tobi Amusan a tarayyar Najeriya, Malam Abba, Malam Ashiru, an ga irin ƙoƙarin da ta yi, amma kuma an zarge ta da wasu zargi da aka riƙe mata akan amfani da ƙwayoyi, wanda na sha faɗa wannan cewa in dai 'yan wasannin mu za a rinka kama su da irin wannan zarge-zargen, to babu inda za mu je. Amma kuma idan aka dawo mataki aka duba, Sannan kuma aka yi duba na duba da su kansu 'yan wasan suka bi dokoki da ka'idojin da ya kamata, to shine za mu samu nasarar da muke buƙata. Wannan wasan da za a fara fafata na gasar cin kofin Olympic, in dai har 'yan wasannin Najeriya a matakai daban-daban ba a zarge su da kowanne wato wani saba ka'ida ko kuma kauce wani
Eh to ai an huce, in baki manta ba, an huce wannan wajen, duba da hukumar wasannin Olympic din ta Najeriya ta gama tabbatarwa duk wasu gwaje-gwaje da za a riga a yi, ta tabbatar 'yan wasannin nan 14 ba wanda yake ɗauke da wani zargi a kansa.
Ai Malam Ashir, zan iya cewa a tarayyar Najeriya bayan komai da duk wani bincike idan aka gama, idan aka je can fagen fafata wasannin zaka iya ganin wani zargin ya fito. To tun a nan matakin ƙasa Najeriya idan aka ƙara tabbatarwa, ai tabbatarwa na wanda yake da inganci, ba wai a ce za a iya tabbatarwa sai kuma an je an dangana ga wata ƙasa. Kaga wannan ma kamar zai zama koma baya a ce tarayyar Najeriya ba su da ƙwararrun da za su iya tabbatar da ɗan wasa ya lafiyarsa yake, ko kuma baya amfani da wasu ƙwayoyi ko kuma abubuwa makamantan haka. In dai har aka ce an je can an samu irin wannan matsalar, Malam Ashiru, to koma baya ne ga tarayyar Najeriya. Ya kamata a ce a tarayyar Najeriya duk wani abu da zai kawo na kasu, musamman wajen ganin cewa Najeriya mun samu abin da muke buƙata a gasar cin kofin Olympic ɗin nan, ya kamata a ce an kau da shi domin samun nasarar da ake buƙata. Kuma wannan yar wasa da duba daga duniya ne gabaki ɗaya za su fafata a wannan wasannin. Akwai 'yan wasannin da suka fi kama bambanta a duniya. To idan har ta tashi fafata wasanni, kar ta duba cewar ta samu nasara a wasu bangarori ko kuma irin nasarar take da ita, ko kuma tana ganin tana da ƙwazo, domin sai ta rubanya duk ƙoƙarinta akwai wacce daga wata ƙasar da take da ƙoƙari makamancin nata kuma tafi ta. Kaga kenan ƙwazo akan ƙwazo muke buƙatar ta ɗora domin ganin cewa Najeriya mun samu nasarar da muke buƙata.
Abba ji mahangaka.
Eh to gaskiya ni a irin wannan ɓangaren ba abin da yake burge ni shine kaga ɓangaren mata ko da yaushe yana samun wani tagomashi. Idan ka kalli wanda za su wakilci ƙasa Najeriya a ɓangaren Olympic, kusan ɓangaren matan ne ya mamaye. Kullum dai zaka kawo ɓangaren Olympic, zaka kawo labarai, zaka ga ɓangaren mata ne ko da yaushe yake mamayewa. To kaga ɓangaren yanzu yana da inganci kenan, ana samun abin da ya kamata. Kullum dai kiran shine ya zamanto duk ɓangaren da ya zamanto akwai wani tagomashi ko kuma wani kyakkyawan abu da ake samu daga ɓangaren, yana da kyau a ce hukumomi sun ƙara mai da hankali a irin wannan ɓangaren. Sannan ɓangaren da ya zama akwai koma baya a ciki, yanzu in ka kalla da a duniya in aka ce za a Olympic, ba ƙasar da ɓangaren Afirka, ɓangaren mummunan Afirka ake ganin tana wakiltar ƙasashen Afirka ɓangaren Olympic da su onda irin Najeriya. To amma yanzu ko da yaushe a baya ake barin mu ɓangaren maza. To kaga in dai ɓangaren mata a ƙara inganta, to ina ganin za a ci gaba da samun ingantaccen sakamako.
To fatan da muke yi ke da a ci gaba da samun ingantaccen sakamako, kuma hadafin da hukumomi a Najeriya nan suka ce za su ɗora shine kafa tarihi sabo, musamman bayan shekaru kusan 28 da Najeriya ta tafi da sarƙoƙin yabo a waccan gasa ta guje-guje da tsalle-tsalle. To muna wannan fatan. Za mu dawo batu na wasan ƙwallon ƙafa, kuma mu fara da nan gida jihar Kano. Mu kalli yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barau ke ci gaba da samun nasarori, musamman bayan samun tikitin fafatawa a gasar Premier ta Najeriya mai daraja ta biyu NNL. To bayan samun wancan tikitin a jiya sun kai wa shi shugaban ƙungiyar, ko in ce mamallakin ƙungiyar, mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Barau Jibrin Maliya, inda ya bayar da kyautar mota da kuma baburan hawa ga kowane ɗan wasa da kuma ma'aikatan ƙungiyar domin dai ci gaba da gudanar da harkokin rayuwarsu. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar Ahmad Hamisu Gwale, ya ce a jiya Litinin da ta gabata ɗaukacin jami'an gudanarwa da 'yan wasannin ƙungiyar sun ziyarci Barau a majalisar ƙasa da ke Abuja domin nuna farin cikinsu da kuma ci gaban da ƙungiyar ta samu, musamman na hawa gasar NNL ta Najeriya. Da yake jawabi ga 'yan wasan da kuma sauran shugabannin gudanar da ƙungiyar, Barau ya bayar da kyautar mota da kuma baburan hawa ga kowane ɗan wasa tare da jami'in gudanarwa na ƙungiyar, tare da bayar da naira miliyan 5 a matsayin allowance allowance da ƙungiyar za ta ci gaba da amfani da shi. Barau ya kuma bayar da tabbacin cewa zai ci gaba da bayar da goyon baya ga duk wani abu da zai taimaka wa matasa, musamman wajen rungumar sana'ar hannu da kuma bayar da gudunmawa ga ci gaban ƙasa. Da yake nasa jawabin, shugaban ƙungiyar ta ƙwallon ƙafa ta Barau FC Alhaji Shitu Canji ya yi godiya ga Barau Jibrin bisa goyon bayan da yake baiwa ƙungiyar, ya kuma ba da tabbacin cewa ƙungiyar za ta yi iya bakin ƙoƙarinta a shekara mai kamawa idan an kammala wannan a ga gasar Firimiya ta Najeriya mai daraja ta farko Za su fafata ba mai daraja ta biyun ba. Idan dai ba a manta ba, a ranar Lahadin da ta gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau ɗin ta lallasa Yoka Crocodile a bugun daga kai sai mai tsaron raga da ci 3-2 a wasan kwab ɗaya da suka yi na ƙarshe domin fafatawa a gasar cin kofin NL ɗin, bayan sun tashi wasa kowace ƙungiya na da ɗaya a filin wasa na Goal Project da ke birnin tarayya Abuja. Wannan dai babban ci gaba ne, Maryam. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barau ta riga ta samu wancan tikitin, ga kuma irin a tagomashi da 'yan wasanni da dukkanin jami'an ƙungiyar da suke wakiltar ta suka samu daga gun mamallakin ƙungiyar, baburan hawa ga kowane ɗan wasa da dukkanin jami'an ƙungiyar, ga kuma miliyan 5, ga tabbacin cewa zai ci gaba da iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin matasan 'yan wasanni sun samu sana'ar hannu da kuma yi wa ƙasa hidima a kowane irin lokaci.
Wato kaga wannan farcin nasa na ƙarshe, matasa sun samu abin yi, shine fi ɗaukar hankali na, Malam Ashir. Shi kansa harkan wasanni ai abin yi ne na dogaro da kai, na aikin hannu. In dai har mutum ya mai da hankali da jikinsa zai rinka yi kuma ya rinka samun tagomashin da yake buƙata, ƙwazon ka shine zai sa ka samu nasarar da kake buƙata a wannan fagen da kake wakilta. Wannan furucin da ya ni a gani na furuci ne da duk wani shugaba ya kamata a ce, ba ma iya fagen wasanni ba, a kowane fage kowane shugaba ya fito yi wannan irin, wato makamancin irin wannan furucin ga matasa wajen ganin cewar ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Kaga wannan furucin da ya musu a yanzu, idan suka shiga gasar mai daraja ta biyu ta tarayyar Najeriya, wannan furucin zai ƙara shiga jikinsu kuma su ƙara yin amfani da shi wajen ganin cewa sun kai wani mataki domin shigowa gasa mai daraja ta farko a tarayyar Najeriya. Waɗannan kyaututtuka da aka ba su, Malam Ashiru, idan muka kalla, shugabanni da dama suna yi idan har ƙungiyar ta samu nasara. Mun ga abin da ƙasar Saudiya ta yi a gasar cin kofin duniya bayan da ƙasar ta samu ta goma shi ta fafata wasanni, wanda shi kansa namba ɗaya a wannan ƙasa, wato Sarki Salman, irin ta gomashin da ya ba su na kyautar motoci da manyan abubuwa. Kaga wannan za mu iya cewa ba wani sabon abu ba ne ba, in dai har ƙungiya ta samu nasara ana ba su makamancin wannan kyaututtuka. Amma kuma abin da nake so shi Barau ya mai da hankali akai, sannan kuma ya ƙara tunasar da wannan ƙungiya, an samu nasara a wannan fage har an kai ga shiga gasa mai daraja ta biyu a tarayyar Najeriya, to me aka sanya a gaba? Gasa mai daraja ta farko. Kaga idan an sanya gasa mai daraja ta farko a gaba, to ƙoƙarin da aka rubanya, na sha faɗa wannan cewa, Malam Ashir, idan hai ka ƙoƙari ka samu nasara, to wasa na biyu idan zaka fafata, kakkai tunanin ƙoƙarin da kai a baya shine wa irin makamancin ƙoƙarin da zaka yi domin ka samu abin da kake buƙata, sai ka rubanya. Idan ma zaka rubanya shi mataki ne sau biyar, to shi ya kamata a ce ka yi domin samun nasarar da kake buƙata.
To domin samun nasarar da kake buƙata, Abba, kalli kalaman shi Canji da ya ce abin da za su sanya a gaba shine shekara mai zuwa ma a ga suna fafatawa a gasar mai daraja ta biyu. Buri dai da masu fashin baki ke ci gaba da yi shine samun wasu ƙungiyoyi a matakin ƙasar nan, musamman daga matakin gida jihar Kano, da za su ci gaba da mara wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars baya, domin me irin wannan kishin shi ake buƙata. To kaga ko iya waɗannan tagomashin da ƙungiyoyin da suka samu a kaso 190 da wani abu 'yan jihar Kano. Malam Abba.
Malam Ashiru, kamar yadda ya faɗa shine kowane shugaba abin da ake so ya yi kenan. Ko da yaushe burinka idan ya zamanto cewa bari in samu ₦100, to gobe idan na samu ₦100, ko da yaushe burinka ya zama ya za in samu ₦10,000. Shine tunanin da ya kamata mutum ya yi. Ba ƙaramin buri ya kamata ba a mu zauna a gasar NLL ba shine wannan shine ƙaramin babban buri ya kamata ya zamanto ka sa shi a cikin zukatan masu horarwa da duk wasu masu gudanarwa da su uwa uba su kansu 'yan wasannin da za su fafata.
Babban burin.
Samun irin wa'annan kamar kungiyoyi, kamar yadda muke faɗa, kamar yadda shi Barau ya faɗa cewar an samar da Maryam abin da ta fara faɗa, ni ma maganan nan ta ji hankali na tun lokacin da kake kawo ta, samar da aikin yi ga su matasa shine ko da yaushe abin da ake. Yau idan aka ce matasa a Kano guda 20 suna buga gasar NPFL ta gida Najeriya, to kaga akwai wani tagomashi da yawa, ana biyan sa albashi, sannan kuma suna fafatawa a gurare da yawa, sannan kuma za a samu waɗanda za su dinga fafata a ƙasashe da yawa. Kamar yadda nake faɗa, bani da burin da ya wuce yau Kano ta zama kamar London wajen samun manya-manyan ƙungiyoyi.
Kafin tare kama jiya muna tare da Nura Akarbi Tarauni, mun shigo da Jabir kai tsaye, wanda ya ce shi ma babban burinsa shine Kano ta zama kamar London ɗin, musamman a fage na wasan ƙwallon kafa, a ga kamar ƙungiyoyi biyar, shida ko sama da haka ba.
Suna fafata. Eh, wannan shine tunani da ya kamata a yi mai kyau. Idan ka kalli filin Ƙofar Na'isa, kullum idan na fito ina kallon matasan da suke fafatawa a filin, zakwakuran matasa da suke a cikin filin, ga filin su kuwa, ga filaye nan daban-daban. Za ka kalli in dai aka ce in aka ce yau matasa suna fafata, suna akwai wani fili da ake fafata, duk kankantarsa a jihar Kano, za ga ana samun wayansu ƙwararru. To samun wayannan ƙungiyoyin a kusa da ku, to zai taimaka wa 'yan wasannin su samu ci gaba da yawa. Yanzu idan ka kalli manya-manyan ƙungiyoyi a duniya, su Barcelona, su Real Madrid, su Manchester, duk ƙungiyoyin da ka je sai ka ga 'yan asalin garin da a cikin ƙungiyar suna fafata. To kaga
wannan doka ce ma a gasar Premier ta ƙasar Ingila, akwai adadin mutanen da sai ka samar da su akalla bakwai a ƙungiyar kamar tukunna ka fara fafata.
To kaga wannan ka samar wa da mutanen da suke gurin aiki, sannan kuma ka taimaka musu. Idan mutum biyu ne zuwa uku, ka gani suna da waɗanda za su taimakawa. Maybe mutum biyu suna da yan uwa, suna da abokanai da za su taimaka, suna da abubuwan yi. Duk irin wannan ko da yaushe kira da matasa shaye-shaye da wayan siya wace wace, yau aka ce matashi gashi yana da kwarewa a ɓangaren wasanni, ko kuma yau mun kai jallin cewa kamar dan wasa Cristiano yana da waɗanda yake ɗauka aiki. Yau muna da irinsa a nan jihar Kano, akwai waɗanda za su yi aiki da yawa a ƙarƙashinsa. Za a samar da wayansu ƙungiyoyin da yawa. Gaskiya wannan kamar abin da aka samu na ɓangaren su Barau Academy, ba iya kamar yadda shugaban ya taɓa faɗa, eh, Barau Football, ina ta faɗa Barau Academy, ashe sun fita daga nan. Ko da yaushe ina yawan faɗa, ba iya jihar Kano ba gaskiya wannan ta goma shi dai Crocodile su ma 'yan jihar Kaduna ne, to amma nasarar da ta fito daga jihar Kano shine babban daɗin mu. To amma gaba ɗaya ta arewacin Najeriya ne. Idan ka kalli ƙungiyoyin ma yanda suke fafata gasannin, wanda za su hawo gasar ajin Premier ta gida Najeriya, wanda yau wanda suke buga Super a birnin Enugu, za ka kalla su ma kungiyoyi ne matsakaita. To yawanci ana samun irin wannan, za ka ga yaushe harkokin wasanni yana ƙara haɓaka. Idan kuma ka kalli jihar Legas yanzu, yaushe ita take ƙoƙarin mamaye irin waɗannan wasannin. To samun irin waɗannan ƙungiyoyin, to ina ganin gaskiya za mu samu 'yan wasanni, sannan kuma masu horon mu za su samu aiki, ya ma ke cewa waɗanda suke tasowa, ma'aikata da suke son harkokin wasanni za su samu aikin yi da yawa. Da idan kawai da kayi magana jihar Kano, kawai ƙungiya guda ɗaya za ka faɗa, amma yau a ce ga Barau Football Academy, ga Ashiru Football Academy, duk irin waɗannan an san samu. To za ka kalli ko da yaushe ƙungiyoyin ana samun abin da ake so.
To ana samun abin da ake so. Kafin mu fita daga jihar Kano, akwai gasar da Peace and Unity Cup kenan, PES ta shekarar 2024. FC Galatasaray Koki da kuma FC One Touch Gwammaja za su fafata a yau Talata 11 ga watan Yunin nan na shekarar nan da muke ciki, da misalin ƙarfe 4 da a filin wasa na Holo da Lagyaɗa, kamar yadda sakataren gasar Abba Iyan Garba ya sanar. To akwai wasanni, akwai wani wasan ma da za a fafata na wasan farko a gasar Kabiru a Eric Cup kenan, first edition shekarar 2024, wasan farko DZ United da kuma Footwork FC a gobe Laraba kenan da misalin ƙarfe 4 a filin wasa na sakatariyar Audu Bako, idan Allah ya kai mu gobe. Wannan kenan. Mu shiga gasar Premier ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Malam Abba, mu kalli wani abin alhini kenan ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma. Na tabbata duk mai bibiyar kafafen yada labarai ya ga yadda motar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma ta samu hatsari kenan, inda tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma ta hatsari akan hanyar ta ta komawa gida jihar Gombe bayan fafatawa a wasa mako na 35 a gasar Premier ta Najeriya mai daraja ta farko. Rahotanni sun bayyana cewa hatsarin ya faru ne akan titin Makurdi zuwa Lafiya, amma dai ba a samu asarar rayuka ba, sai dai rauni da wasu 'yan wasanni har ma da wasu jami'an ƙungiyar suka samu. Sai dai tuni kungiyoyi a matakin ƙasar na da sauran masu ruwa da tsaki a fannin wasanni na ci gaba da yi wa ƙungiyar ta Doma jaje bisa abin da ya faru a kansu, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars sai masu gida na ɗaya daga cikin waɗanda suka mika wannan saƙon jajen, kamar yadda mai magana da yawun ƙungiyar Sharif Zarhadin Ƙofar Nasarawa ya fitar da saƙon a madadin shugaban ƙungiyar Alhaji Babangida Umar Little. Wannan dai ba batu ne mai daɗi ba ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma, yadda mota ta samu tsotsayin hatsari, amma dai ga ƙungiyoyi na ci gaba da nuna alhini kafin mu je ga manyan labarurrukan, musamman akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers da kuma Enyimba a wasan da suka fafata Oriental Derby.
Eh to gaskiya duk wanda ya kalli faifan bidiyo da hotunan da suka fito a gurin, dole ne akwai alhini. 'Yan wasa sun gama wasa sun dawo sun samu hatsari. To kaga irin wannan yaushe ana samun tsaiko, kuma ita kanta al'amurorin wasannin zai samu tsaiko. Shine yaushe abin da ake faɗa, irin kamar wasa za a iya ɗaga shi yanzu kaga kamar ƙungiyar dole sai an zauna an yi bincike za ma su iya fafata wasannin gaba.
To gaskiya 36.
Eh to gaskiya dole ne kowace ƙungiyoyi kamar su yi alhini na samun irin wannan matsalolin, kuma ko da yaushe muna addu'a Allah ya kiyaye su ma ragowar ƙungiyoyin da suke kai kawo, Allah ya kiyaye, Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Mu ma daga nan teburi muna taya su alhini, sannan kuma mun ji ba daɗi, kuma muna fatan duk 'yan wasan da suka ji rauni muna fatan Allah ya ba su lafiya.
To idan muka ƙara nutsawa a cikin labarurrukan da suke fitowa a gasar Premier ta ƙasa Najeriya, hukumar da take shirya gasar mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 NPFL ta ci tarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba da Enugu yayin da suka fafata a wasa mako na 35 a filin wasa na Nnamdi Azikiwe da ke can jihar Enugu, inda duka ƙungiyoyin aka tabbatar da cewa an kama su da laifuffuka, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers aka ci tarar ta miliyan 5 sakamakon kutse suma da magoya baya da gaza samar da cikakken tsaro a filin wasa tare da siyar da tikitin da ya haura abin da filin wasan yake ɗauka. Filin wasa na Nnamdi Azikiwe yana ɗaukar akalla mutum 25,000, yayin da muka yi bincike kuma su ma hukumomin sun yi bincike ya gano cewa akalla kusan mutum 40,000 ne suka shiga wannan fili. Wannan shine kusan babban dalilin da yasa aka ci tarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers wannan kuɗi naira miliyan 5, wanda ya haɗar da waɗancan dokoki da suka karya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba kuwa kimanin naira miliyan 10 aka ci tararta sakamakon su ma karya ƙa'idoji na magoya baya da ficewa daga filin wasa, wanda da aka ba da bugun da kai sai mai tsaron raga ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers a kusan minti 107 shine yasa suka fice daga filin wasa suka ƙi dawowa a fafata. Sai dai wani kuma batu da zai iya yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers daɗi, duk da an ci tare su miliyan 5, bayanai na tabbatar da cewa su an ba su maki 3 da bal 3. To kaga su ruwa ta sha, waccan miliyan 5 ɗin ba za su ji a zafin fitar da ita ba. Amma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba ita ce taron naira miliyan 10 aka ci tararta, kuma waɗannan ƙungiyoyi an ba su awanni 48 su kare kansu, a wato su je ga kwamitin ladabtarwa su kare kansu ko kuma su biya waɗannan kuɗaɗe. A yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers ita ce a mataki na ɗaya a saman teburin gasar ɗauke da maki 64, yayin da aka fafata a wasa mako na 35, sai Enyimba da Remo suke a matsayin na biyu da na uku ɗauke da maki 59 da suke bin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Enugu Rangers. Malam Abba, abin da zan so da Maryam mu mai da hankali a kai shine in dai mutum yana bibiyar filayen wasanni da ake fafatawa a gasar Premier ta ƙasa Najeriya, za ka ga ƙungiyoyin suna tabbatar da cewa suna ba da tsaron da ya kamata, amma idan ka duba su kansu jami'an tsaro da kuma wanda ƙungiyoyin suke naɗawa a matsakin wato kwamitin da yake ba da tsaro, za ka ga su ba sa iya sadaukar da kallon wasan nasu su ba da tsaro, su ma tsaron wato jami'an tsaron kallon wasa suke bayarwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo matsaloli a filayen wasanni har yake kawo ake samun wannan tashin tashina. Gashi dai yana ɗaya daga cikin abin da yasa aka ci taron ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers shine rashin ba da cikakken tsaro a filin wasan.
Malam Ashiru, ni na so na ji an ce ina dokar dakatar da su kallon 'yan kallo.
Na'am.
So da a nan arewacin Najeriya eh na yawa a nan arewacin Najeriya muna ji yau idan fila suka yi laifi, wasu tsirari suka shigo, ana ba su 'yan wasa kamar 'yan kallo an dakatar da su.
Gaskiya ba wannan dokar. Babu ita. Na a ce close door.
Yawwa. Ban ji wannan ba, saboda duk wanda ya kalli faifan bidiyo zai kalli yadda aka shigo.
Babu gaskiya.
Sannan kamar yadda suka yi ƙididdiga 40,000, ni ana ganin an fi haka.
To fa.
Saboda har ƙasa idan ka kalla gaba ɗaya wayar da ta zagaye filin mutane ne. Sannan Dubu miliyan 5 aka ci tara, su wayannan miliyan 10. Sannan
Kuma kaga su waɗannan Enyimba su ne suka kai ziyara. Kuma kaga ni a ganina kamar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers za su fi yawa, amma idan ka duba shine magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba kamar a ce wasa ne tsakanin Kano da Katsina, ba su da tazara sosai, wanda idan misali Pillars za su yi wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina, za ka kusan kamar rabi da rabi, ko kuma a ce magoya baya a kaso uku za ka ga magoya bayan Katsina biyu, magoya bayan Pillars ɗaya.
Suna zuwa da yawa.
To shi ma wancan filin wasan haka ya kasance, kuma magoya bayan Enyimban su ne suka fara tara tarzoma sakamakon me ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers aka ba bugun da kai sai mai tsaron raga, wanda suka nuna ba su yarda da wancan bugun ba.
Mala Ashiru, ban sani ba ko sabuwar doka, amma a ka'ida sai an jefa ƙwallo za a baka maki. To ba a jefa, penalty aka bayar.
To ai sun fita daga filin wasan, an ce a dawo, sun ki bari a ci gaba da fafata.
To ka'ida kawai za a buga.
Na.
In aka buga shi kenan.
Ba
Ba kawai ko ba mai tsara ai ba su dawo ba. Amma ka'ida sai an buga ta shiga, shi ne ka'idar doka.
To ba ka ganin walk over aka bayar?
To,
Tunda ba su dawo sun yi wasa ba, kuma dokar shine in walk over ce dole sai dai a bawa waccan ƙungiya maki 3 da ƙwallo 3.
Idan walkover ne sai su fito su ce saboda sun ki dawowa amma an ba da doka kaza. Saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba sun ki dawowa, match din saura minti kaza a gama, an ba da walkover. Idan kuma hatsaniya ce ta sa, dole za a fitar da lokacin da za a sake wannan karasan lokacin. To duk irin wayannan abubuwan shi yasa ko da yaushe zaka ga kamar muna cewa su wanda suke shirya gasar na ajin Premier akwai ragowar lam'o'i da gyararraki. Idan har wata ƙungiyar za ta yi kamar laifi a ɗauki mataki na kaza, to ya kamata wata ƙungiyar idan ta yi laifi a ɗauki mataki na kaza. Enyimba yan ana zargin su masu wanda suka zo kallon Enyimba sun shigo fili, to in me hukuncin su masu kallon bal din? Ana tunanin su Enugu da suke ciki su ma sun yi laifi, me hukuncin su? Su ma ya kamata duk irin wayannan abubuwan a fitar da hukunci yadda aka wa Pillars ko Katsina ko su Gombe United suka yi laifi aka hukunta su. Ya kamata irin Eh, an yi hukunci, hukuncin yayi, amma wancan hukuncin shi ma ya kamata a
Wannan ba hukunci ba. Kai kana gani lallai yanzu magoya baya a ce su ma an dakatar da su zuwa na wani wa'adi, ba sai sun je sun kalli waɗancan
Eh, ya kamata. Ni ina ganin ya kamata, saboda yadda aka shigo filin da bambanci da yadda ake shigowa a nan arewacin Najeriya. A yi haƙuri, kar a ce na ɗauki gefe. Yawwa, idan ka kalli yadda aka shigo, yadda faifan bidiyo ya yanzu ina da shi, mutanen da suka shigo cikin filin suka cika filin, yadda aka dinga kai kawo, to kaga shi ya alamta cewa ya kamata a ce su ma wa'annan wanda suka yi kutse din suka shigo a hukunta su na cewa za su fafata wasa Enugu, za su fafata wasan da za su fafata ko da sai shekara mai zuwa, amma akwai wasan da aka dakatar da masu kallo ko guda ɗaya ko guda biyu, amma dai an yi dokar. Su ma na Enyimba ana zargin sun shigo, su ma daga can Aba ɗin a je a dakatar da idan za su fafata wasa saboda laifin da suka yi a filin wasa na Enugu. Shine zai ƙara taimakawa su shugabannin cewa duk wanda ya ƙara yin laifin to ga irin hukunci. To yau Pillars wayan sun shigo an dakatar da su, to gobe kana tunanin za su ce ai su ma Enugu sun shiga, mu ma ba abin da aka yi, kawai dai an ci tarar 'yan wasannin ne saboda kaza da kaza.
To an ci tarar 'yan wasannin ne saboda kaza da kaza. Fatan da muke yi dai a ci gaba da samun tsafta a wannan gasar tamu mai daraja ta farko ta gasar Firimiya ta ƙasar Najeriya, ba mu da sama da ita. Za mu je mataki na nahiyar Afirka mu kalli yadda aka fafata a wasannin share fage, ciki har da rashin nasara da tawagar Najeriya ta ƙara yi a yammacin jiya. To masha Allah, kai tsaye daga matakin nahiyar Afirka a wasannin da ake ci gaba da fafatawa na share fage don tunkarar gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles ta ƙara yin tuntuɓe a wasan neman shiga gasar cin kofin duniya bayan da ƙasar Benin ta doke ta da ci 2-1 a wasan da suka fafata a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos. Super Eagles ce ta fara shiga gaba a mintuna na 27 da fara wasa ta hannun ɗan wasa Raphael a Onyedika. Da wannan sakamako dai Benin ta kuma mataki na ɗaya a rukuni na ca kenan, sai ƙasar Lesotho ita ce take biye a wato da wannan sakamako kamar yadda na fara, Benin ta koma mataki na uku kenan A cikin rukunin sai kuma ƙasar Lesotho mai maki wato 5 da kuma ƙasar Rwanda ta uku da maki 4. Afirka ta Kudu ita ce a matakin na huɗu da maki 4, sai Najeriya ta biyar da maki 3 da kuma ƙasar Zimbabwe ta ƙarshe da maki 2. Najeriya ta yi rashin nasara a hannun tsohon mai horarwata, wanda in masu sauraro jiya sun bibiye mu, Malam Nura Akarami Tarauni ya yi fashin baki akan wannan wasa, wanda ya ce Najeriya ko za ta samu nasara za ta sha matuƙar wahala sakamakon mai tsohon mai horarwata ne shine yake jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Benin. Ina batu akan Gernot Rohr, wanda ya fara aiki da Najeriya a watan Agustan shekarar 2019. A ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2017 shine na farko daga matakin nahiyar Afirka da ya samu gurbin zuwa gasar cin kofin duniya da ƙasar Rasha ta karɓi bakonci a shekarar 2018. Haka kuma ya ja ragamar Super Eagles zuwa mataki na uku a gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekarar 2019, wanda aka kora a ranar 12 ga watan Disamba shekarar 2021. An kuma sallame shi duk da ya kai Najeriya gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekarar 2021 da karawa cike gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Ƙasashen nahiyar Afirka na buga wasannin share fagen ne domin shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a ƙasar Mexico da Canada da kuma ƙasar Amurka a shekarar 2026. Kafin mu je ga sauran batutuwa, Maryam, Najeriya ta ƙara yin tuntuɓe a wasannin share fage don shiga gasar cin kofin duniya a hannun ƙasar Benin.
Wato zan iya cewa idan ka duba tafiyar da shi sabon mai horarwa yake, akwai furucin da ya na cewar zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa ya yi amfani da 'yan wasan da suka cancanta domin samun nasarar da ake buƙata. Wannan furucin da ya, Malam Ashiru, na kalle shi ta mahanga da dama. Yana kan hanya furucinsa, amma kuma abin da na duba musamman a wasansa da suka fafata da shi tsohon mai horarwa, wato mai horarwa Gernot Rohr, ya fi shi sanin ƙungiyar, domin ya zauna ƙungiyar, ya san yanayin yadda ƙungiyar take, ya san yanayin 'yan wasan. Shi a yanzu ya karɓa, kaga kenan dole ya nuna masa, ya fito masa da hanyoyi da dabaru wanda zai iya samun nasara akan shi. Shi yasa a jiya ban yi mamakin rashin nasarar da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa suka yi Super Eagles ba, domin tsohon mai horarwa ya san komai da komai, duk wani motsi na ƙungiyar nan ya riga ya san shi, ya san ta ina zai bullo mata ya samu na kasanta har ma iya samun nasara akan ta. Amma duk da haka, a matsayi na sabon mai horarwa, ya kamata idan har ka san da cewa zan yi fafata wasa da tsohon mai horarwar da ya wakilci wannan ƙungiya, to ya kamata in fito da sabbin dabaru. Dabarar da nake da ita wajen fafata wasan da nake, dole in canja salo, domin in dai na ce zan ci gaba da yin amfani da salo ɗaya, to ya riga ya san wannan salo kuma ba zai sa in samu nasara ba. Dole sai na fito da sababbin salo. Muna ganin ƙungiyoyi da dama a nahiyar Turai, Malam Ashir, idan har za su fafata wasa da tsohon mai horarwar su, zaka ga suna fito da sabbin dabaru da kuma salo wanda shi tsohon mai horarwar bai taɓa ganin ƙungiyar ta yi wasa da wannan salon ba, wajen ganin cewa sun iya samun nasara. To ni a gani na, in dai har zai nuna ƙwarewa da jajircewa, to ya kamata a ce yana fito da sabbin dabaru. Idan yau ya fafata wasa da wannan salon, to a wasa na gaba idan ya tashi fafatawa a ga ya ƙara canja wani salon, shine zai iya ba da nasarar da ake buƙata.
To Malam Abba, mu kalli wasannin da Najeriya ta buga musamman na wannan share fagen. A ranar 16 ga watan Nuwamba shekarar 2023, Najeriya ta yi 1-1 da ƙasar Lesotho. Haka zalika a ranar 19 ga watan Nuwamba shekarar 2023, Zimbabwe ta zo har gida Najeriya ta riƙe ta 1-1. Sai ranar 7 ga watan Yuni shekarar 2024 nan, Najeriya sun tashi 1-1 da ƙasar Afirka ta Kudu, yayin da a jiya 10 ga watan Yuni Najeriya ta yi rashin nasara a hannun Benin da ci 2-1. Mu kalli sauran wasannin da Najeriya za ta yi don samun wannan tikiti na fafatawa a gasar cin kofin duniya. Sai ranar 17 ga watan Maris ɗin shekarar 2025, Rwanda za ta kawo wa Najeriya ziyara. Haka zalika ranar 24 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 ɗin, Najeriya za su fafata da ƙasar Zimbabwe. Haka zalika ranar 31 ga watan Agusta shekarar 2025, Najeriya da ƙasar Rwanda a karo na biyu. Mu je ga ranar 7 ga watan Satumba shekarar 2025, Afirka ta Kudu da Najeriya, yayin da ranar 5 ga watan Oktoba shekarar 2025, Lesotho da Najeriya. Sai kuma wasa na ƙarshe ranar 12 ga watan Oktoban shekarar 2025, Najeriya da ƙasar Benin. Kaga wasanni ne kusan guda shida yanzu kenan ya rage wa Najeriya, Guda biyar, gida da waje, gida da waje.
Guda biyar.
Yaya kake kallon Najeriya na mataki na biyar a wannan rukuni?
Kasan satin da ya gabata bayan mun fafata da ƙungiyar Afirka ta Kudu, na ce muna da lokaci, muna da ragowar wasa biyar. To yin saura wasan, muna da ragowar wasa shida. Yanzu mun saura wasa guda biyar.
Gaskiya da ina ganin kamar ƙungiyar Super Eagles akwai ragowar rai na kaiwa wancan zagaye da za a fafata na ƙarshe wanda za a fito gasar duniya. Amma dai gaskiya yanzu ƙwarin gwiwa ta ya ragu a cikin kaso 100, ƙwarin gwiwa ta ya ragu kusan kaso 40. Dawowar Najeriya su fafata a gasar wancan rukuni wanda za su ƙara shiga, wanda rukunin da ya fi wahala, gaskiya ya fi wahala irin yadda muka ɗauko layi. Kuma ko da yaushe muna yawan fashin baki muna faɗa, ko ina yanzu an iya ƙwallon ƙafa. Ko da yaushe abin da yake bawa da wahala a ƙwallon ƙafa, ka samu mai horarwar da ya dace. Ko a nahiyar Turai idan ka kalla, in dai kana da mai horarwar da ya dace, to za ka samu nasara da yawa. Haka ma bana a gasar ajin Premier ta nuna Bournemouth sun sami mai horarwar da ya dace, yau gashi a matsayin da suke, yana cikin mai horarwa guda biyar da za a iya kamar da aka za a iya kamar ɗaya daga cikin wanda zai zama mafi shahara a gasar. Gina gogewarsa da shiga da fice da ya yi a harkokin wasanni ba sa'an Finidi George ba ne ko ta kusa, da shekaru da gogewarsa a ɓangaren wasa. Shine ko da yaushe kiran da muke, Finidi George tsarin da ya ɗauko na kirawo 'yan wasanni dole ka yaba mai. Dama ana ta kira ya kamata a ce a gasar ajin NPFL ta gida Najeriya akwai 'yan wasannin da za a gayyata, kuma an gayyata.
Guda uku.
Guda uku. To amma inda rigimar take shi a ɓangaren inda ya fi komai mahimmanci wajen saita su 'yan wasannin da suke cikin wasa. In dai baka da gogewa, baka da waɗanda za su baka shawara mai kyau, to gaskiya duk 'yan wasannin da ka tara, to kusan zan ce maka idan na ce a banza ba wani abu bane. Saboda idan ka kalli manyan 'yan wasannin da suke a cikin Najeriya, idan aka ce yau za su fafata da Benin, duk wani a ɓangare na kallo na zahiri, idan aka ce maka Boniface, aka ce maka su irin su Ademola Lookman, ana ce maka wannan 'yan wasannin zaka ce 100% sun samu nasara akan ƙasar Benin. Idan ka kalli Benin, wani ɗan wasa ne ma yanzu fitacce, sai abin ya baka aiki. In ka ɗauki tun kusan wanda suke fafata yawanci za ka kalla ma wayansu asalin su 'yan Najeriya ne, link suke buga ƙarami, ko wasu ma in ka zo Najeriya link ba lalle su buga ba, amma suna da mai horarwar da ya dace. Gaskiya ina ganin Finidi George lokaci ya yi da wannan lokacin da yake da shi ya ƙara inganta kansa. Amma dai Super Eagles ba ƙaramar ƙungiya ba ce, saitin da take buƙata tana buƙatar mai horarwar da yake da shekaru da yawa da gogewa da yawa. Amma Finidi George gaskiya sai ya ƙara dagewa da yawa.
To gaskiya sai ya ƙara dagewa da yawa. A rukuni na A, Gini Bissau sun tashi wasa 1-1 da ƙasar Egypt, yayin da Burkina Faso da Saliyo 2-2. Sai rukuni na ca, kamar yadda muka fara, Benin ta doke Najeriya da ci 2-1. Mu je ga rukuni na ga, Somalia ta yi rashin nasara a hannun Botswana da ci 3-1, yayin da Uganda ta yi rashin nasara a hannun Algeria da ci 2-1. Mozambique ta samu nasara akan Gini da ci 1 mai ban haushi, yayin da Equatorial Guinea na da 1, Malawi na nema. Wasa na ƙarshe shine tsakanin Ghana, inda ta samu nasara akan Afirka ta Tsakiya da ci 4-3. Mu kalli wasannin da za a fafata a wannan rana, yayin da South Sudan da ƙasar Sudan ɗin da misalin ƙarfe 1, yayin da rukuni na ce akwai wasa tsakanin Lesotho da ƙasar Rwanda da misalin ƙarfe 5, sai Afirka ta Kudu da ƙasar Zimbabwe, yayin da rukuni na da akwai wasa tsakanin wato Cape da ƙasar Libya, sai Angola da ƙasar Kamaru, yayin da rukuni na E akwai a Zambia da ƙasar Tanzania, sai Congo da ƙasar Morocco. Rukuni na fa, Kenya da ƙasar Ivory Coast, Gabon da kuma Gambia da misalin ƙarfe 8. Wancan wasa na Kenya da Ivory Coast da misalin ƙarfe 2, yayin da wato rukuni na I, Madagascar da ƙasar Mali, sai ƙasar Chadi da ƙasar Comoros. Waɗannan su ne wasannin da za a fafata daga mataki na nahiyar Afirka. Malam Abba, a ci gaba da wasannin share fage da ake yi don tunkarar gasar cin kofin duniya ta 2026 da rukunin ƙasashen Amurka, Canada, Mexico za su karɓi bakonci. Mu je ga mataki na nahiyar Turai, kuma za mu fara ne da gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya kai tsaye. Mu ji yadda aka hukunta wasu ɓata garin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia, wanda wato aka ɗaura magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia watanni 8. Magoya bayan dai guda uku ne, bayan da aka same su da wato laifin cin zarafin ɗan wasan Real Madrid Vinicius Junior. Wannan shine karan farko a ƙasar ta Sifaniya da aka ɗaura magoya bayan sakamakon cin zarafin ɗan wasa Bayan da mahukuntan La Liga suka shigar da ƙorafi gaban kotu. An ci zarafin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil da Real Madrid a wasan da aka fafata da Valencia a ranar 21 ga watan Mayun shekarar 2023 a gasar La Liga a filin wasa na Mestalla. Tuni dai aka samu magoya bayan Valencia uku da laifin cin zarafin ɗan wasan. Tun farko a wata 12 aka yanke hukuncin ɗaure magoya bayan, amma dai aka rage wa'adin bayan an kulle yarjejeniya da mai shigar da ƙara a Spaniya. An kuma dakatar da magoya bayan da ke shiga stadia, wato filin wasa ke da zance, a shekara 3 da kallon wasan La Liga ko karawo tawagar Spaniya, amma dai an rage hukuncin ya koma shekara 2. Kaga da shekara 3 aka yanke musu hukunci, ba za su je su kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia ko kuma ƙasar Spaniya, sai dai su kalla a gida. Amma dai bacin an cimma matsaya, an dawo da shi shekara 2. A Vinicius, ɗan wasan Brazil, ya bi sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da hukumomin La Liga wajen ci gaba da kiraye-kiraye da a ɗauki tsauraran matakan daƙile cin mutuncin 'yan wasanni, musamman baƙaƙen fata da ake samu a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Bayan da aka yanke wa magoya bayan Valencia hukuncin, sun kuma karanta wata wasiƙa a kotun ta bayar da haƙuri kan abin da suka aikata, yayin da Real Madrid ta ce ta yi farin ciki da jin wannan hukunci, za kuma ta ci gaba da kare martabar dukkanin 'yan wasanninta da ma sauran 'yan wasannin da suke fafatawa a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya.
Kusan zan iya cewa akwai wani magoyin bayan Chelsea, Malam Ashiru, da shi ma ya karɓi wannan hukuncin na hana shi shiga filin wasanni bayan da ya aikata laifi ana tsaka da fafata wasanni. Kaga irin dai ana ɗaukar irin wannan matakan, Malam Ashiru, akan 'yan wasa, to wani a gani wato akan masu kallo. Abin da ya kamata kenan shine zai kawo tsaftar da ake buƙata, ba wai ka zo ka ci zarafin 'yan wasanni ba. Wannan hukuncin, Malam Ashiru, na so a ce akwai shi a tarayyar Najeriya, musamman a babban lig ɗinmu na Premier Najeriya an kawo makamancin wannan hukunci. In dai ɗan kallo ya laifi, ba wai a zartar da hukunci akan ƙungiya ba, shi kansa a lalubo shi duk inda yake a zartar da hukunci a kansa.
Yanzu Maryam, a gasan mu In ɗan kallo ya laifi, ana da hanyar da za a je a kamo shi, in dai ba kwamushe shi a iya filin wasan ba, Malam Abba?
Doka ita ma ta yi aiki a kansa. To ai Malam Ashiru, abin da ya kamata su masu shirya lig din ya kamata su yi, su fito da irin wayannan hanyoyin da su wa'ancan ƙasashen da suka ci gaba a fannin wasanni kuma suke kare martaba yan wasannin su, su fito da irin wannan tsarin. Ita kanta ƙungiya a matakin da na ƙungiya, filin wasan ki ne, kina da wurin da zaki saka doka, sannan kuma ki saka duk wasu kyamarorin da ya kamata a ce zaki iya lalubo duk wanda ya aikata laifi a yayin da ke wannan ƙungiyar ke tsaka da fafata wasa. Kaga wannan zai ƙara tsaftacewa, sannan kuma yan kallo za su ƙara su kansu shiga taitayin su wajen ganin cewa ba su karya wata doka da za a ce an hana su shiga filin wasa ba. Malam Ashiru, wannan hukunci ba ma iya Turai ba, a duk duniya in dai ana amfani da wannan hukuncin, to tabbas za a samu sauƙi da kuma raguwa na masu aikata irin waɗannan laifin a yayin da ƙungiyoyi suke fafata wasa.
Abba, mu je.
Malam Ashiru, ina ganin wannan abin gaskiya ni na ji daɗi sosai. Saboda yaushe idan ya zamanto da akwai wariyar launin fata, to shi kansa ɗan wasa zai zamanto ba shi da karsashi. Yanzu wannan abin da aka yi ba iya Vinicius ba, duk wani baƙar fata a duniya ko kuma ɗan wasa da yake fafata Zai ƙara mai ƙwarin gwiwa da jin daɗin cewa an fara faɗaukan mu da muhimmanci.
Kaga burin su Pogba ya cika.
Kamar yadda na faɗa a shirin da ya gabata cewa ba wata ƙungiya yanzu a duniya da take fafatawa babu baƙar fata a cikin ƙungiyar. To kaga muhimmancin baƙaƙen fata a cikin wasa yanzu ya fara fitowa a fili cewa lalle sai da mu. To samar da irin wayannan dokokin zai ƙara wa su baƙaƙen 'yan wasan karsashi da yanayin yadda za su buga. Yanzu idan ka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shekara mai zuwa, idan ka kalli tsarin su, kusan gaba ɗaya mai baƙaƙen 'yan wasan ne. Idan ka kalli gaban su, Vinicius, shi Kylian Mbappe, Rodrigo, Jude Bellingham, a tsakiyar su Tchouameni, Ga Camavinga, gaba ɗaya ga Paul Mendy, gaba ɗaya idan ka kalla a baya ga su Rudiger.
Camavinga. A baya.
Idan ka kalli tim ɗin ma gaba ɗaya kusan yanzu baƙaƙen 'yan bal su ne a cikin wasan. To idan ya zamanto da akwai irin wannan tsangwama a cikin gasar, to su kansu ba su da karsashin fara bugawa. To idan da akwai kuma kamar irin wa'annan dokokin, su kansu masu kallon suna kiyayewa irin wa'annan abubuwan da suka faru, to kaga su 'yan wasan za su saki zuciya, za su saki ransu su fafata. So da duk yadda ka kai da zuciya da ajiye Abu a cikin ranka, yau ka ji ana tsangwamar ka, to duk yadda ka kai da gogewa, to za ka ga komai naka yana yin ƙasa. Amma dai gaskiya tsarin da aka ɗauko na irin wannan dokokin zai taimaka wa ƙwallon ƙafa, sannan zai taimaka wa baƙaƙen 'yan wasan da suka fito daban da nahiya daban-daban a duniya.
To mu je ga wato daga kundin bincike da muka yi wa masu sauraro a yayin da ya rage saura kwanaki 3 a fara fafatawa a gasar cin kofin Euro na ƙasashe da ƙasar Jamus za ta karɓi bakonci. Akwai 'yan wasanni da muka yi bincike manya ba za su halarci gasar ba sakamakon rauni, wasu kuma dakatarwa, wasu ƙasashen su ne ba samu tikitin fafatawa a gasar ba. Akwai ɗan wasa babba na farko shine Erling Haaland da yake wakiltar ƙasar Norway, wanda yake fafata wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Akwai ɗan wasa na biyu shine Marcus Rashford daga ƙasar Ingila, sai Jack Grealish daga ƙasar Ingila, yayin da Reece James daga ƙasar Ingila, Mats Hummels daga ƙasar Jamus, sai kuma Martin Odegaard daga ƙasar Norway shi ma, Thibaut Courtois Belgium, yayin da Harry Maguire Ingila, Lucas Hernandez ƙasar Faransa, James Maddison ƙasar Ingila, Pablo Gavi ƙasar Spaniya, yayin da Serge Gnabry ƙasar Jamus, yayin da David Alaba Australia, Jadon Sancho ƙasar Ingila, Christopher Nkunku ƙasar Faransa, Leon Goretzka ƙasar Jamus, Sandro Tonali ƙasar Italiya, yayin da Ben White ƙasar Ingila, Rafael ƙasar Portugal, yayin da Alexander Isak ƙasar Sweden. Waɗannan su ne dai 'yan wasanni guda 20 da muka bincike, Abba, kuma manya sanannu a nahiyar Turai waɗanda ba za su je waccan gasar ba ta 2024. Gasar dai za ta gudana ne daga ranar 14 ga watan Yunin nan zuwa ranar 14 ga wata mai kamawa na Yuli, wanda birnin Berlin zai karɓi bakoncin wasan ƙarshe. Maryam, ban san wani ɗan wasa ne fi baki mamaki ba sakamakon rashin halartarsa zuwa gasar cin kofin Euro ta 2024.
Wato dan wasa Erling Haaland, gaskiya na yi mamaki matuƙa da banga sunansa da ka ambato sunansa a cikin jerin waɗanda ba su fafata a ƙasarsa ba. Ko ya san irin ƙoƙarin da ya a tawagar ƙungiyar ƙafa ta Manchester City, amma ban san shi menene mahangar mai horarwar ƙasar Norway ba.
Ƙasarsa ce bata samu tikiti ba, da shi da ɗan wasa wato Martin Odegaard na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal.
Kaga kenan karsashin shi zan iya cewa da kuma burin da suke da shi na wannan ɗaukan kofi ya ja baya, sai dai a ce su tara a baɗi. Amma gaskiya ba abu ba ne ba mai daɗi irin waɗannan zakakuran 'yan wasa a ce ƙasarsu ba za ta jagoranci fafatawa irin wannan babbar gasa ba ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai.
Ni ba 'yan wasan da suka bani mamaki irin Mats Hummels da shi da Leon Goretzka.
Da Jamus.
Na Jamus. So da yadda suke yanzu, Mats Hummels yana cikin 'yan wasanni 11 da suka taka rawar gani a gasar zakarun Turai.
Da shi da Rudiger.
Da shi da Rudiger.
Wanda kaga anan kayi fashin baki kace mai horarwa na Nagelsmann gashi kawai an bashi zaɓi.
Na ce To kaga na ga amma yana amfani da Jonathan Tah na Bayer Leverkusen. To kaga Hummels zai taimaka wa ƙungiyar, amma shi Nagelsmann ban san tsarinsa ba.
Ba gani kamar shekaru ne ya ja.
Eh, akwai shekaru. To amma kuma irin waɗannan gasar wanda suka ɗauka a shekarar da ta gabata, irin wannan tsarin suka biya taimaka musu, shine ƙasar Italiya. Idan ka kalli lokacin Chiellini da shi da Bonucci sun matuƙar taimaka wa ƙungiyar wajen samu, saboda ba zan manta wasan ƙarshe da Saka ya gudu da Chiellini ya riko shi, har yake faɗa yaron yana kan yanayinsa mai kyau, ya san inda ya wuce shi bai sai ya samu shi ba. To kaga irin wayannan 'yan wasannin suna taimaka. Haka shi kansa Leon Goretzka, yadda yake fafatawa yau da gobe da samun nasarorin da yake ciki, yau gashi baya cikin jerin 'yan wasannin da za su je. Amma dan wasa Rashford da shi da Grealish ban yi mamaki ba, saboda idan ka kalli matasan 'yan wasan da suke gaban Ingila, shi Saka ɗin, Cole Palmer da ɗan wasa Anthony Gordon, za ka kalli 'yan wasannin kamar sun fi su Grealish da shi da ɗan wasa Marcus Rashford kamar yanayi mai kyau. Amma kamar ɓangaren su Maguire, za ka kalli wasu Alaba, rauni da tsaiko da suka samu shine ya taba su suka ƙi zuwa wannan gasar. Amma dai gaskiya ranar Juma'a za a fara fafata wannan wasan. Gaskiya wasa ne da gasa ce da duk duniya tana cikin manyan gasan da take da tsari. Wasu ma suna ganin ta fi gasar duniya tsari yauwa, saboda yawanci za a kalli yadda suke fafatawa a Turai, yawanci 'yan wasan Turai din ne za ga akwai tsari da yanayin yadda ake fafata gasar. Amma dai muna fatan gasar ta ƙayatar, sannan kuma a samu abubuwan da ake tunani a cikin gasar.
To a samu abubuwan da ake tunani a cikin gasar. Lokaci yana hararen mu, ga kuma wasannin sada zumunci, ga fage na zawarcin 'yan wasanni, wanda Mongolia yanzu haka mintuna 90 kenan tsakaninta da Cambodia, kuma Mongolia na da 2, Yayin da akwai wasa tsakanin Belarus da ƙasar Isra'ila da misalin ƙarfe 5, sai Latvia da ƙasar Ireland, yayin da Malta da ƙasar Girka za su fafata, Moldova da ƙasar Ukraine, sai San Marino, ƙungiyar ko ƙasar da ba ta taɓa samun nasara ba tsakaninta da ƙasar Cyprus, yayin da ƙasar Portugal da ƙasar Ireland za su fafata da misalin ƙarfe 7 da mintuna 45. Mu je ga fage na zawarcin 'yan wasanni, wanda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, ina batu akan wato Fernando Torres, da ya fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ta tabbata ya zama mai horarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, amma ƙungiya Team B kenan ta matasa. Mu je ga sauran labarurruka. Benjamin Sesko da Chelsea da Manchester City da Arsenal suke zawarci, ya tabbatar da cewa ya yanke shawarar zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, domin me zai saba, wato zai ƙara sabon kwantiragi a waccan ƙungiya kenan. Yayin da idan muka je batu na gaba kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na ci gaba tattaunawa da kan ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta nan na ɗan asalin ƙasar Brazil, ina batu akan Douglas Luiz, domin kawo shi ƙasar Italiya ya ci gaba da fafata wasa. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr wato Al Hilal ta tabbatar da cewa ta shirya tsaf domin zawarcin ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen. Dan wasa Victor Osimhen dai kungiyoyi guda uku sun fice daga cikin zawarcin da suke mai, da suka haɗar da Real Madrid, Arsenal, Chelsea, duk sun yanke shawarar kin ɗaukar ɗan wasan sakamakon tsadar da yayi kenan, wanda aka samu mai farashin da suke ganin ba lalle su iya ɗauka ba. Mu je ga batu na gaba akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Bayern Munich take fafatawa a gasar Bundesliga, wanda ta ce za ta yi zawarcin, har yanzu tana zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Ronald Araujo. Labarurka na ci gaba da fitowa, ga kuma fage na zawarcin 'yan wasanni, ga lokaci ya ƙare mana, wanda ɗan wasa Alvarez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City yake dab da ƙara rattaba sabon kwantiragi a ƙungiyar, wanda ya ce a yanzu haka yana ci gaba da kasancewa, ko in ce yana jin daɗin zamansa a ƙasar ta Ingila, wanda ya ce ba shi da wato ra'ayin barin ƙungiyar. Yusufu Fofana ta an tabbatar da cewa 100% zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco, amma dai har yanzu ba a tabbatar da ƙungiyar da ka iya komawa ba. Ga a gefe guda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana tunani akan ɗan wasanta Jadon Sancho, ko ta riƙe shi ne ko kuma ta cefanar da shi a mataki na dindindin ga ƙungiyar da ya zaman aro. Ina batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, wanda yanzu haka dai an sa wa ɗan wasan wato euro miliyan 40 ga ƙungiyar da ka iya ɗaukansa. Mala Abba, ɗauki labari guda ɗaya.
Eh to, bara in ɗauki labarin da ka sauka daga kai, shine na ɗan wasa Jadon Sancho. Jadon Sancho irin 'yan wasannin nan ne da zan ce kamar sun yi wa kansu. Kin bawa mai horarwa haƙuri, ban tunanin yanzu akwai wata babbar ƙungiya da za ta kalli Jadon Sancho su ce zo ka banga fafata mana. Bayan iya bal ɗinka, to ana buƙatar ɗabi'a da kuma yanayi mai kyau wajen girmama wanda suke gaba da kai. Duk wata ƙungiya da Jadon Sancho ya je, ban tunanin yanzu zai girmama masu horarwa. Kowa zai zama akwai cikin ɗarɗar cewa Jadon Sancho yau kai laifi, ba wa kowa na haƙuri ba, ba lalle ya bayar ba. To kaga ba wasu manyan kungiyoyi, sannan kuma tsaraba tsarabansa in ba manyan ƙungiyoyin ba, ba wanda za su iya biya saboda yanayin kuɗin da yake ɗauka. Amma dai gaskiya ina ganin Jadon Sancho lokaci yayi da kusan a ce kariyarsa ta zo ƙarshe, lokaci kuma yayi da in ya haƙura ya ajiye wayansu abubuwa, zai iya zuwa ga zai iya koma Bundesliga.
To bari mu je ga masu sauraro, ga mai waya ta farko. Salamu alaikum. Lafiya lau. Alhamdulillah, da wa muke tare?
Coach Ibrahim ne.
Na'am, Coach Ibrahim.
Bayanin da na ji kuna na national team, wato akwai abubuwa da yawa ne a mahangata ne da fahimta ta na maganar coach din Najeriya. Matsalar Najeriya ba maganar coach ba ne kaɗai, matsala ce guda uku.
Na'am.
Kanta gwamnatin da ta ɗauki wannan mutumin ta tilasta aka ɗauke shi, da su kansu federation din, da shi kansa coach din wanda ba shi da wannan experience, ba shi da takardu, kuma ba shi da daɗewa yana coaching. Kamar taimaka musu suke so su yi, kamata ya su samu babban coach kuma a bashi assistant ya zama da cewa
Wato ya ci gaba da matakin mataimaki.
Yauwa, kamar misali yanzu, misalin ka duba irin su Siyasiya, irin su Walisa, irin su Salisu Yusuf, za ga cewa sun daɗe a national team din, sun fi shi daɗewa. Shi gaba ɗayan su bai fi shekara 2 yana kuma yin baka da ya in ka duba lokacin.
Gaskiya ne.
Coach za ga sai akwai coach da ya shekara 7, 8 a club, wani ma 10, za ga cewa club to ko daɗewar wannan abu zai sa ka goge da wani abu saboda yau da gobe. To amma shi kurin kun ɗauko shi ba shi da wani takardu kurin saboda soyayya, kuma abu nan na ƙasa ne, ba na personal mutum ba ne. Ya kamata a ce a dinga bin cancanta. Sannan na ƙarshe kuma su kansu 'yan wasan su ma suna da laifi. National team Najeriya ba mu da good preparation da organization, saboda za ka kula na ji labarin
Babu cikakken haɗin kai.
Gidan rediyo ba ma haɗin kai bane, wato shiryawa, organization. Ma'ana yanzu kamar a ce gobe za a yi wasan kun South Africa ɗin nan fa, sai a washe gari ko wasu suka zo fa kwana ɗaya a yi wasa, wasu ɗan ballon na an ce sun zo.
To coach, baka ganin tun a farko ma yajin aiki na wato NLC ya kawo tseko, musamman wajen 'yan wasan ba su shiga kam da wuri ba?
Kaji an dakatar da Najeriya, kaji an dakatar da league Najeriya na coach Lunch Cup.
Gaskiya ne.
Ba da yajin aiki. Ba abin da ya shafe ta da yajin aiki ba. Babu wannan. Ko hutu ake.
Muna matuƙar godiya. Wayar Coach Ibrahim ta katse. Ga sakonnin masu sauraro musamman a shafinmu na Facebook, ga kuma wato lokacin ya riga ya ƙare. Malam Abba, sai a kirawo suna duba da za mu je teburin 'yan talla.
Akwai Ibrahim Brema, mun ga sako, muna godiya. Akwai Awala Abega Ƙofar Na'isa, shi ma mun ga sako, muna godiya. Akwai sakokuna, akwai Murtala Manani, shi ma mun ga sakonsa, muna godiya. Akwai Sagir Saga Yar Gaya, Abba Tulaye, Nafi Disa, duk muna ganin. Awala Robin, muna ganin sako. Jama'a, salamu alaikum.
Maryam, sai a karanto sunaye.
To Malam Aishir, akwai saƙon Abubakar Dahir Chamberlain na Ibawa, mun ga sakonka. Akwai na Tafaddal mai atisaye Kurna, kai ma sakonka ya shigo. Akwai saƙon Aisha Nasir, ki ma saƙon ki ya shigo, muna godiya. Sannan Malam Aishir, ina da wani batu guda ɗaya, batun ɗan wasa Victor Osimhen tsakaninsa da Al Ahly, ka manta ka ce Al Hilal.
Na to Al Ahly, ina matuƙar godiya. Kin san ƙungiyoyin ne na ƙasar Saudiya, a lokaci ɗaya ma sai kaga biyar suna nema, sai dai a ce ma club daga ƙasar Saudiya suna ci gaba da zawarcinsa. Muna godiya da wannan gyara da aka yi mana. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban teburin Goga Kasan Hanya Abubakar Sadiq, sai wacce sada mu da ko Hafsa Kailani Rabiu, suna na Ashiru Rabi Gidan Tudu nake cewa ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. Na barku lafiya.
Ko da ma a katse kuke.
A katse?
Eh wallahi.
Kuma nan ya nuna mun yanayi.
Ya katse kansa a ƙarshe.